Ta ƙarfe wata da kai ka ce sai kika ce ni kirayi da wa. A saboda ni ku yanzu ki kawo mana wato mu zuba mu haɗa.
Yi mana ai gwanda mutum.
Kai ka ce ta kashe ni.
Akwai ɗaurin auren ɗan tasifa.
To me zan da shi? Ni ka san ai Yauwa, a ɗebo mana sauran a zo a yi batu a kammala.
Ka yi naka fa. Da wannan ba.
Ban gane sauran ba. Abu kai ina ganin fitacce ne kai.
Kina daga ciki.
Ka akan ki zo tukuna sai malami zai kiran ki.
Abu kai ina ganin ka zama update a shi ciki ne kai.
Menene na zama ciki?
Ka ga fa wannan kwanan ya zai mu ci abinci a ciki.
Kwano ba kwano bane ba.
Ai yanzu komai latest ake amfani da shi kamar wannan gidan ya Abada Allah.
Global duniya ta zama global. Haba. Wallahi wanci.
Kuma ba ka ne. Ke ajiye sauran fito.
Mai gida gani.
Jikalar abin da kika kama na.
Kar ki ce mai gida.
A mu dan da ba sa ci.
Yawa baby.
Baby gani.
Oh baby.
Baby, baby, kwanan da kika kawo mana abinci a ciki. An zama updated kika kawo mana wannan tsohon abu. Ba za mu ci abincin ba. Duk yadda za ki je ki nemo sababbin abubuwan kicin. Ki kawo mana.
Wannan ai bata kai ga haka ba. Yanzu akwai inda ake samun kaya latest, mu tafi zan.
Kan je ka, a'a. Kan je ka ci da za mu je.
Can za mu je saboda su suke da kaya latest.
Shikenan ma. Mu zuba kawai.
Suna da komai kayan kicin.
Komai da ka sani da kicin akwai shi comfortable.
Sai ka je ka gani.
Mu wuce.
Mu zuba kawai.
Saka ɗan ko mayafi ne.
Saka ɗan ɗaki.
Mu je in siyo miki an ki a ci abinci.
Kana hankali ba mutum na. Ne a dan nan ne wallahi.
Daddy, Daddy, ya isa haka.
Dukiyar magada.
Ya ce to rijiya tana ba da ruwa.
A waya da dukiyar magada ce.
Wai sai tiyawan ya ce, dama ai in dai rijiya ta ba da ruwa guga a nan.
Ta channel ɗina.
Ni mu da a ka fita.
Action. Ku sake.
Da ke suka gane.
Amarya ba ki laifi.
Ni na ce miki kin gani da ke suka gane mai gida.
Wannan menene? Wannan da duwa sallah ce wannan.
Yanzu gwara ga
Su gaba ɗaya.
Duk ku zuba su a cikin a hankali.
Inna
Tattaro su gaba ɗaya.
Inna lillahi wa inna ilaihi.
Ko kuma kana magana ce a doka ba a ciki.
Ɗan alƙali bai tsaya a daidai ba. Ɗan alƙali, ɗan alƙali, ɗan alƙali.
Likita!
Dakta, fito mana.
Dakta!
Inna lillahi, wannan me yake faruwa da shi?
Wallahi dakta, wasu ɓata gari ne suka sassara shi.
Subhanallahi. Maza shigo shi tata.
Dakta, ka taimaka min.
Shigo shi.
Dakta, ka taimaka min.
Shigo shi tata.
Dakta, sai na ganinsa kamar yana zubar da ruwa.
Ba matsala, bari in duba.
Dakta. Wai zai tashi kuwa?
Duk da hankalinki. Kwantar da hankalinki. Wato a cikin aikin da bisa aikin da aka masa yana samun lafiya. Kuma wannan bacci da ta ga yanayi sakamakon allurar da muka masa ne. Saboda haka babu damuwa. Zan turo nasa yanzu za ta ƙara duba shi.
Dakta, tun da aka yi aikin nan bai motsa ba, bai wani motsi ba gaba ɗaya, hankali na a tashe yake.
Shi sana ce aiki kwantar da hankalinki. Sakamakon wannan allura da aka masa ne insha Allah ina samun lafiya. Kada ki damu. Zan turo da nasa da su ta ƙara duba shi.
To dakta, na gode. Mun gode.
To ba damuwa.
Mun gode, dakta.
Baby, ki daure ki karɓi soyayya ta. A tawagar babban yaya na fi kowa ƙarfi. Baby, ya ci kaɗan ne ni sai zafi baby. Baby, kin sani da an sa kawai an gama. I love you.
Ki daure ki karɓi soyayya ta. Shi yasa duk a tawagar mai gida ya fi ji da ni, saboda ni ya san cewa duka ɗauka ne yanzu yanzu ne.
Kin sani in dai rashin imani ne, to ko mai gida ya sani ni yake turawa baby. Saboda haka in dai kina da ni ba damuwa baby, kawai ki yarje mun soyayyarki.
Sani idan mutum ya gagara ko zuga ta gagara, idan oga baya nan, ni yake turawa.
Kin gane baby, ki kalle ni, ni ne ƙaramin su kuma babban su. Kin san an ce ba girma ga damisa ba azaba. Dukkanin wani aiki da ya gagara.
Ɗan alƙali nagarta ba ta zali mai kyan.
Ni mai gida yake tura, daga zarar ya tura na an riga an gama. Ina fatan zaki amince da soyayyata.
Na ji magana suke da wannan yarinyar nan, eh. Na ji shi. Mu je wurin mu ji me ki haɗa su da ita.
Kai! Ai kawai mu nan da ka gan mu zaman ka muke kawai oga.
Wannan yarinyar fa ba kalar ku bace ba. Kowa ya watse, ba ku ji magana oga bane ba. Na magana kuna ji.
Na ga take take kuka tsakanin ku da wani. Kowa ya watse bar wajen nan.
Ɗan alƙali, ɗan alƙali, in ka ƙi ka ji, ba ka ƙi gani ba. Duniya budurwar wawa, amma ga wanda ya yi ganewa. Wasu na biki, wasu suna, wasu mutuwa suka kokawa.
Ya ne auta?
Wasu 'yan sagi ne suka samu. Ka san da na ban nan ɗazu. Ina zuwa can baya kawai na ga ana wani taro, kawai na kewaya bayan layi. Na ka karɓi wayoyi har guda ɗaya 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 guda uku.
A haba.
Allah wallahi.
Hukunci na Allah yana akan kowa, haka ne. Mu duba Ƙur'ani.
Sannan fa ka ɗauko wata zafi take kawai, ba na son dadar fari.
Ba wani magana ba maganar sagi bane, ka san mu in mun ci mun ci wallahi.
Wallahi ka cika min shago. Ka mai da ni ne kala kala. Amma kuma na ga yawanci duk kwafi kwafi ne. Ɗaya ce mai ɗan dama dama auta ce.
To ba za ka jin gaya ma. Nawa za ka siya to?
Eh, bara ko 6,000 ne sai in laɗa.
Wa! Haba, haba sarki. Ɗaya fa in gaya ma, sai da na zubar da jini. Sara uku ne masa sannan na karɓa. Ɗaya kuma sai da na kashe shi har lahira sannan na karɓe ta. Ɗaya ce kawai ba ni ta salin alin ya samu a kansa lafiya. Na ce ɗayi. Da kuma in kawo ma ka ce min wata 6,000, 6,000. Ni fa isa fa muke samun matsala da kai sarki.
To Allah ya sa jinin shi bai da ɗaci.
Eh, ni sarki ko jinin nasa ni ne ruwana. Na lasa shi kenan.
Auta wani zubin kana cikin shago amma faka faka.
Za ka bayar?
6,000 zan lalata.
A oga, ni fa ba zai yi ba sarki, kawai ka rage min dubu, kai ma ka san nawa ya kamata ka bayar. Ai ba
Nake. Bara sai ko shida da biyar sai in baka.
6,500 ba zan siyar ba gaskiya.
Ka siyar min 8,000.
Gaskiya ba zan siyar ba.
Ka ga ungo kayanka.
Wai kai ya kake?
Da ya muke shigar da kaya?
Wai kai ya kake haka ne? Wai kun zan kawo ma kaya ka dinga cewa ka bani ka ƙara min siya, ni ba na son mu dinga haka da kai fa.
10,000. Ni matsala ta daga cinikin nan ran nan haka fa akan ciniki wata ta tashi.
Harkar nan fa mu ma fa zama fa muke yi yadda kuke kawo su mu ma mu shigar da su. Mu caccanja musu kayayyaki. Waccan da ka kawo min dan dai bana da rukun ka san zafi take ɗauka.
Duniya budurwar wawa, amma ga wanda ya yi ganewa, wasu na biki wasu suna, wasu mutuwa suka kokawa.
Ka ce ba ka so in zo in dinga kororo. Kuma amma auta 10,000 ne.
10,000? Gaskiya ba zan karɓi 10,000 ba. Isa fa nake gaya ma fa. Kai da na zo ka dinga zama zaman da ka ce in wuce. Isa ba ni wallahi da kai na samu dan dinga kai wa ɗan ladi.
Matsala ta da kai kenan. Ni da na ji ka kira mutumin nan yanzu gaba ɗaya ka rikirkita ni.
Isa fa nake gaya ma. Isa ni gwaran kai wa ɗan ladi kaza kaza.
Gashi 500 sai ta sa ka rinka nuna ba baka san mutum ba.
Kawai shi kenan, ai ni ka san buƙata ta ta riga ta biya, dan wannan ne dan ishe ni dan sha ko don wadina. Sai ana tare normal ne, wa'annan ba su ishe ni buƙata ta dan jika abin nan.
Kamar dinga kiyayewa.
Ba zan bata nan bata nan zan eh.
Kana zuwa da wani zan ce ban san ka ba wannan. Isa nake ma tage wanda kana zuwa kai kaɗai, kana zuwa da wani ban san ka ba.
Ɗan alƙali, ɗan alƙali, ɗan alƙali, ɗan alƙali.
Sani kawu. Yau. Allah shi sauke. Allah ya tashi kafaɗin ka kawo.
Sannu, ya jikin?
Allah ya sa.
In ka tashi dawowa ka zo min da ɗanyen kaji.
Kaza kaza, ke dai ba ki gajiya da cin kaza? Na laifin ma wannan karan a zo miki da kifi.
Ni gaskiya ba zan ci kifi ba, kaza zan ci.
A ke dai a zo miki da kifi dai.
Ka san ba na son ni naman kasuwa.
A ji kawo miki kifi dai.
Allah ya tsare. A'a. Yaya?
Jikina ne nake jin ba daɗi kawai gaba ɗaya. Na rasa me yake damu.
Kanka ne yake ciwo ko me?
To gani nan dai kawai. Na rasa me yake damu.
Ka yi addu'ar da manzon Allah ya ce a yi idan za a fita?
Na yi.
Wato in dai ka yi alhamdulillah na san ko me ma za ka ji daɗi a jikinka.
Kenan.
Allah ya tsare.
Yawwa.
Allah ya tsare. Kai ma ka kula da kanka.
To shikenan. Sai an jima. Sai na dawo.
Ina kuka dan Allah zai samu lafiya. Ka ɗauka zai tashi kamar haka? Ka daina kuka dan Allah. To ko gyara ma kwanciyar za a yi? Za ka kwanta ne? A gyara ma kula? Tashi ka ɗan jashi. Me abin kuka? Me abin kuka? Yanzu kuma ya addu'a za a yi masa. Ba ga jikin ya kyau ba. Sannu. Yanzu baka gode Allah ma da ya samu sauƙi ba. Wai Ahmad, wai ya aka yi wannan abu ya faru?
Wallahi waya aka kira wani, kawai aka kira wani aka ce yan ta'adda sun zo, ina zuwa na gansu da bindigogi da wuƙaƙe suka mai wannan abin, shi ne muka ɗauko shi muka kai shi asibiti da bindigogi da wuƙaƙe.
Na'am? Wallahi ga ma a asibiti. Wallahi. To gashi dai jikin. Allah dai ya ba shi lafiya amma dai da ɗan sauƙi. To shikenan sai kun zo. Ahmad, yanzu wannan wace irin rayuwa ce? A mai da mutum kamar rago?
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wannan wace irin rayuwa muke ciki? Allah ya bi mana haƙƙinmu. Allah ya bi mana haƙƙinmu. Allah kuma ya bayyana su. Allah ya tona asirinsu. Abinda suka yi mana Allah ya yi musu. Amma gaskiya gaskiya wannan ƙasa sai addu'a. Allah ya kawo mana ɗauki.
Hukunci na Allah yana akan kowa, haka ne. Mu duba Ƙur'ani.
Wai kai kake tunanin ka mun barazana? Duk abin da za ka yi ka je ka yi, amma ba zan yi abin da kuke umarce ni da shi ba. Kai akan faɗata guda ɗaya ba zan yadda mutane da yawa sosai bila adadin su zo su shiga wahala ba. Ka je kai abin da za ka yi, ka kashe ta ma in ka ga dama.
Ɗan alƙali, ɗan alƙali, ɗan alƙali, ɗan alƙali. Komai rintsi zakara yana cara, wane kare da cin hantar kura. Komai kyawun mutum yana gyara, ɗan alƙali bai tsaya a
Yalla bai. Tashi lafiya.
Lafiya kalau.
Gida abubuwa.
Lafiya gida.
Wallahi yalla bai, matsala ce ta Kano wallahi. A firgita ma na zo nan wajen wallahi.
To me yake faruwa?
Wallahi mahaifina ne yalla bai aka samu matsala yau ta yarinya fyaɗe wallahi.
Fyaɗe?
Fyaɗe shine aka.
Fyaɗe ba kace?
Wallahi fyaɗe.
Yarinya karama?
Yarinya ce wallahi yalla bai.
Fyaɗe kace mahaifinka. To yanzu ya kake so a yi?
Shi yasa aka ce min in dai na zo wajen ka wallahi yalla bai kwana biyu ma kes din ya riga ya mutu. Wallahi yalla bai shi yasa na zo ma ban zo ma hannu a ƙasa ba, shi yasa na to da naira 50,000.
Me kake gaya min ne? Sai kai mahaifinka yawa wata yarinya fyaɗe kuma ka zo min da 50,000. To ma bai da 50,000? Alkaki ne siya ko kuma rogo ne siya ko gyaɗa? Me na ba alƙali? Me na ba yaran alƙali? Ni me na ɗauka a ciki? Ka san kes ɗin fyaɗe kuwa? Shekara 12 a gidan yari da kuma tare 250,000. Amma ka kama 50,000 ma bai ita.
Da so muke ma yalla bai idan mun kama kes din akwai wani makocin yalla bai shi muke so a ɗora kes din yalla bai.
Ka ce ma a ɗora wani laifin. Ka ga laifi nawa kenan? Laifi biyu kenan.
Allah yalla bai ka duba, Allah muna cikin tashin hankali wallahi.
Abin da za yanzu ka je ka kawo min 500,000, amma a yanzu ka fara kawo min 200,000 kyankyan a hannu.
Yanzu yalla bai na je samu naira 500,000 yanzu yalla bai. Kana gani 50,000 din ma da ya na same ta. Na ina gani ma ta yi yawa ma yalla bai za a dan wannan.
Ka je ku sai da gidanku, idan ba ku da mai siyan gidan zan kawo mai siyan gidan in sai gidan yanzu sai ya ba ku wannan ɗin.
Yanzu yalla bai idan mun sai da gidan yalla bai yanzu ina za mu je mu zauna?
Kaga ka je kawai mahaifinka kana so ya kare a gidan yari kawai. Yayin da baka shara kana gaya min ga yanda za ka yi.
Allah yalla bai ka duba, Allah muna cikin tashin hankali wallahi. Ya haƙuri yalla bai.
To shikenan. Ka je ka min 200,000 yanzu.
Tam shikenan yalla bai, na gode, Allah ya saka da ƙari.
Kai sauri kai nake jira kai ka tsaye da ni, ka je ka min 200,000 yanzu.
Shikenan na gode, sai an jima.
Ɗan alƙali.
Kai.
Ɗan alƙali.
Wallahi baby yanzu na dawo wallahi. Ina ta ina haka.
Wallahi wallahi na mene muku? Mene muku dan Allah mene muku? Wallahi.
Ya isa.
In dai waya ce gata.
Hey.
Na?
Aje ta ƙasa. Aje ta.
Ga wayar dan Allah.
Sha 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 an gaya maka mu barayin wayoyi ne. Aje ta nace.
Na aje ta.
Ina yarinyar nan take budurwar ka wannan faran nan da muke ganin ku tare? Tana ina?
Tana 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 can gida.
Ita kaɗai kawai muke so.
Wallahi tallahi yanzu yanzu nan ta ce min dan sanata ya sauke ta a gida, dan Allah ka taimaka mu. Kai mata komai.
Abin da nake so in tambaye ka, an ce yarinyar nan tana dilin da 'ya'yan manya.
Wallahi gaskiya ne. Wallahi gaskiya ne, ba zan ma ƙarya ba wallahi. In ne ma ƙarya babu amfani, tana yi wallahi.
Da kyau. Ka gane? Ba ka ce ka gane ba. Labarin ta kawai muke so.
Kakku mata komai dan Allah dan annabi.
To ka ba mu labarin ta.
Yanzu tana gidan kakansu. Dan anjima zan je gida na same ta ne.
Mun san kai saurayinta ne ai. Abin da muke so shine muna son yadda za a yi ka kawo mana ita. Abin da muke buƙata.
Wallahi zan kawo ta, wallahi ina na gidanku. Zan ko wallahi na kawo ma ita, wallahi ni na ma daina tsinta daga yau.
A ina take? A ina zan ganta?
Tana gida yanzu wallahi. Wallahi tana gida. Wallahi tana gida. Wallahi tana gida.
Kar ka damu, ba abin da za mu yi ma. Lallai ina buƙatar ganinta. Ka gaggauta kawo mana ita.
To wallahi zan kawo ta. Wallahi zan kawo ta. Zan kawo ta wallahi. Taimaka mu. Dan Allah Ustaz ka taimaka mu na.
Kai! Shiru. Bayanin ta kawai muke nema.
To.
Idan kai mana ba ruwanmu da kai.
Eh. To Ustaz.
Idan ko ba kai ba.
Ustaz ba za a yi haka ba. In Allah ya ma ba za ka ba ta faru ba Ustaz. To Ustaz.
Duk abin da ya same ka.
To.
Kai ka jiyo.
To
In har baka kawo mana ita ba.
Wallahi zan kawo ta. Wallahi.
Fito mu kawai muke buƙata.
To.
Hukunci na Allah yana akan kowa haka ne. Mu duba ƙur'ani zancen cikinsa ai ne. Yana akan kowa ko da a ce sarkin gari.
Ina kai min kayana?
Wallahi ban karɓo kuɗin ba.
Kamar ya ba karɓo kuɗin ba? Ina kuɗin?
Wallahi ban karɓo ba.
Wa ka ba kayan to?
Ni na manta sunan shi.
A ɗin me? Ba za ka min da kai min ba?
Wallahi na manta sunan shi.
In ba kai wasa ba ko in ban sassara ka na.
Kai ki gyara kalamanki.
Kai
Yanzu yanzu nan wallahi.
Kai shiru.
Kai! Kai wani irin mutum ne azzalumi. Kai wani irin azzalumi ne.
Mai gida a gabana?
Za ka yaro a gaban ka zaka. Wuka ne fa hannunka fa yanka shi zaka yi.
A'a ranki shi daɗe, a'a daman jiran irin ku ake yi wanda za ku yi faɗa akan wani abu idan ya faru. Dakata ko ma ka zauna, zauna kai tashi ka tafi gida.
Baka taɓa haihuwa ba na ga alama kana tsofo kaman ka baka san.
Ranki shi daɗe ya haƙuri. Ai irin ku ake so ba irin munafukai ba wanda za su je su dinga wa mutane faɗa a guri suna sa wa mutane ido. Amma ke gashi nan nan da nan kin yi magana kuma an ji.
Ka kiyaye.
Ba zan ƙara ba. Ya sunanki?
Sunana Ummi.
A wace unguwa kike?
A Gwammaja nake layin yan jirgi.
Layin da jirgi ya faɗi?
Eh layin.
To na gode. Ai irin ku ake so masu yawan mutane faɗa akan su daina abin da suke wallahi na daina. Ba zan ƙara yi ba. To ai dama mutane ne suke ta tsurku, ake ta wulabanci ake tsurku. Amma da irin ku ne masu gaya mutane gaskiya, ai da ba ta kai ga haka ba. Allah ya taimake ki.
Ka kiyaye.
Na ai da gudu ma, da gudu. Fijo.
Ɗan alƙali nagarta ba ta zali, mai kyan hali ba zai
Wawa ne Ashe kai wa ke warka.
Haba mai gida. Mai gida
Sha sha sha. Haba wannan matan an gaya maka ana rigima kansu ne baka ga mace ba kamar ita ta kanta.
Haba mai gida duk lokacin da kace
Amaryar tawa ƙaramin shege amaryar tawa.
Mai gida ka sallama.
Ya yi da Allah halitta.
Ka sallama yanzu?
Yi mana yanzu wanda yarinyar tana yadda za ta aure da ɗan bure uba ba sai da yadda makamai na ba.
Baby na aka yi ne?
Lafiya. Sweetie.
Yau kin yi kyau sosai over.
Allah.
Wannan ƴan wushirya haka ai.
Sauran sati da ina murna. Daɗi nake ji wallahi.
Ai na fi ki jin daɗi. Ni yanzu haka akan target nake. Wallahi kuwa.
Ai in aka yi bikin nan.
Eh.
Abin da zan maka. Wayo.
Me da me zaki mun?
Gadon mu sai a saka mishi wannan a kasan a ƙarƙashin shi.
Dutse ko
Za a saka dutse eh a mishi balance.
Saboda kai ya karye?
Saboda kar ya karye.
To dan ba za mu dinga yi?
Ai dambe ma mai sauƙi ne. Abinda za mu yi. Abinda zan maka. Sweetie. Sweetie, kaga gashin kan nan? Sannan nan ta abinda zan yi zai zo yana ja har ƙasa.
Ƙara mun gashi zaki a kai?
A'a ina ai lokacin da na gama sarrafa ka.
Na ji gal wallahi.
Wallahi sweetie. Sai sauran sati ka cak.
Da to in dai zaki mun baby to yanzu a dan duba mun mana tunda saura sati ɗaya kin tabbatar da auren naki zan yi.
Da gaske?
Dan Allah mu je ko faka faka ko minti 5 ne ki tunda akwai hotel a nan kusa.
Ko?
Eh mana to. Dan duba mun ko jajjaga ne a muku.
Ba za ka dai ƙyale ni ba, ba za ka dai share ni ko ba za ka ki auren ba dai ko.
A haba, saura sati ɗaya aure na kawo komai, har akwati na kawo, ya zan share.
Ba.
Haba da Allah, ya zan share ki? Ai zan ji yadda abun yake ne in ya so kin ga.
Mu yi testing kenan. To ba masala, bari duba ko babana ya fita.
Ke rabu da shi da Allah, ba zai gaba.
Ka san wannan tsohon takura ne da shi.
A ba tsoho.
Yana da shigar rayuwa, duk da cewa na ya kwantai maimakon matin da ka zo kana so ka rufa min asiri.
To shi ne ai.
Gashi nan duka ko ta ina.
Tunda ai ko mota zaka siya ba sai kai testing ba.
Shi ne din ai takalmi na wannan.
To, sannan In zaka siya ba ka din na ba.
Kawai mu je mu yi testing.
Mu je mu yi testing.
Kai kai kai. Ina ku je?
Eh?
Ke? Zo ta wannan.
Eh?
Ke ba ki da kunya ko?
Kai baba, baka ga na ya kwance ba ne ya zo.
Eh, karamar yarinya da ke yaushe kika eh karamar yarinya da ke yaushe kika yi kwantai?
Baba.
Ko nan da shekara 10 in an aure da ke samun miji zaki. Kai kuma don ubanka dama tun da nan ka na san kai dan iska ne. Na ce wallahi wannan wallahi dama ba ainihi ban so in baka auren yarinyar nan ba wallahi. Allah wallahi kai sai na yaƙe ka, na rantse da Allah. Allah sai na yaƙe ka.
Baba, muna son junan mu fa, to kuma saura sati da auren nan na kawo komai, za mu je mu gwada ne mu tabbatar da lafiyar mu.
Kutuma ubanka zaka gwada? Ɗan iska ko irin dama kai wallahi daga gare ka kai zuba ɗan iska yarinya mutum mai kirki malama islamiya zaka je ka lalata mata rayuwa.
Wannan ɗin? Lalle baka san yadda ka haifa ba kenan.
Ke ba mutum mai kirki ba ce?
Tabbas mana, ba kai ne ka bani tarbiya ba, ya za a iya ce min mutumiyar banza? Wallahi sai fasa aure.
Lalata miki rayuwa yake son yayi ko?
Wallahi sai fasa aure.
Kai dan ubanka.
Zaka min. Wallahi sai fasa ban gidanmu.
Allah kai sai na yaƙe ka. Sai kuma mu je zaki ci ubanki. Na ga alaman yara ne sai ka haife su baka haifi halin su ba. Wallahi ga nan mutumin kirki. Alwala in na yi ranar Asabar sai ta kai wani Laraba, sai ina alwala da na yi sallar Idi, karamar sallah, sai na yi sallar babban sallah da shi saboda imani. Amma ya
Ok, ba damuwa, zan kira ki. Zan kula da mijina ba.
Mai cin amana lamarinsa ba zai ga daidai ba. Kamata mutum.
Kin san me? Ban ƙi in zauna in ƙwara miki ido in ta kallon ki har ƙarshen rayuwata ba.
Ya kenan za a yi da yunwa?
To ainihin ina tare da ke gaba ɗaya ba na jin yunwa, amma ba ma tare wallahi sai in ta cin abinci, in ta cin abinci amma in ƙi ƙoshi.
Shi yasa kake biyan bashi kenan. Idan ka zo kai ta cin abinci.
Wallahi kuwa.
Ni ko ina so dama mu yi wata magana da kai, Ma'aruf.
To ai duk lokaci na naki ne. Ina sauraron ki.
Ka san wani abu? Wallahi ina jin ina son ka da yawa. Ba zan iya rabuwa da kai ba.
Ni ma haka.
Mai cin amana lamarinsa ba zai.
Mene na hidi haka?
Me ya faru?
A bar mu, a bar mu ta yi mana. Saboda ni. Mun ci mun ga abin.
Garba, Garba, dakata, dakata, tsaya mu yi magana da kai. Tsaya mu yi magana da kai. Na san me kake tunani. Ni ɗin ce, amma zan sa a baka a ƙara maka aiki biyu. Ka dawo a gen ɗan cefane, mai cefanen gida. A ƙara maka kuɗin da ake baka ya fi na da.
Ashe kai da iska.
Uban wace ma ita iska ce sai na ci.
Kai kai.
Bar shi ta ba mu mana.
Yanzu ka gane abin da nake nufi ko?
Mun gane.
To ina zuwa, ka tsaya, ina zuwa.
Matsiyaci talaka ba za a kawo mawa.
Kai, kar ka sake ka taɓa shi. In ka taɓa shi asirin mu ne zai tonu. Bari in je in dawo, ka ji?
Zagon ƙasa ne.
Sai wani abin da yake Allah sai na dake ka yana ci ubanka.
Za a bugi bubzu.
Dukan tsiya ma kuwa.
Aha.
An daddake ka wallahi a nan.
A taba mu mana.
Salamu alaikum. Me haka? Matso.
Kamar ko aka ce to ana magana kana kallon mutane.
An ga dama ba za a amsa, a tafi kawai. Alhaji ta dawo.
Baby, me kake haka ne?
Duka zaki bashi?
Ai na ruwanka.
Kuɗin albashin kan ba.
Na gano, ya mace na gano,
Lafiya lau, ɗan tala.
Baba kenan. Baka fita ba kenan kasuwar?
Yanzu nake Eh wallahi, yau jikin na ne na je yayi tsami, na ga na fita kasuwar ma ba wani abu ake danka ba, kullum zauna jikin inuwa in sha iska. Yanzu gyatuma kuma ta fita.
To.
Ya kasuwar taku?
A kasuwa alhamdulillah, baba.
Ya cinikin, ana tabawa ko?
Kwarai mako wallahi.
To madalla.
Wai yanzu baba baka fita ba tun safe yau, ba inda ka je fitan safe na ga baka fita ba. Ya kamata ka fita. In baka samu da safe ba, in ka tafi da yammaci za ka iya samu, ko ka samu da rana. Kuma ka san wani rabon sai ka samu da daddare ma. Shi rabo.
To kai duk rabon da baka samu da safe ba, da daddare za ka same shi, sai dai rabon wahala ne. Eh? Ran nan fa muka je kasuwa, da gudu muka kai. Da gudu aka ce wani ya zo da kunshin abu ba a san meye ba.
Haka ne baba, haka ne.
Ashe burodi ne ya kawo irin ɗan sittin sittin ɗin nan. A raba al'umma da muka yi ta tsere a kasuwa.
Amma dai baba da ka samu ka fita an daure. Saboda idan aka daure din, Ubangiji yana ba da abin da ake so a samu. Wallahi tallahi, saboda idan baka samu na safe ba, to in ka fita da yammaci ko da rana za ka samu.
Kai, ina ɗan tala?
Ina jin ka, baba.
To ba inda za ni.
Yau ba inda za ka
Yau ba inda za ni ba, zama zan yi. Da gyatumarka tana nan ma da mun kewa.
Ta baba. Kai. Kai. Baba?
Ɗan tala.
Wannan mayafin baba ne kenan.
Wannan mayafi mai tarihi ne.
A ƙwarai mako baba, mayafi ne mai tarihi.
To me ya faru ne?
Ai shi wannan mayafin akwai wasu mutanen da da ake gani a cikinsa. Sai ka amma sai ka ƙura ido ba ake ganin shi.
A jikin mayafin yaro?
A jikin mayafin za ka daina gani. Sai ka ƙura ido a ciki. Ƙura idon ka zaka yawwa, sai ka ƙura ido. Idan ka ƙura idonka a cikin mayafin.
Kai yaro. Ni ban ga komai ba.
A ina ni abin da nake nuna maka, idan ka leƙa za ka gan shi. Irin mutanen daɗin nan ne. Sai ka leƙa.
Kai yaro, kakkai. Ta muka je ka ajiye shi sha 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 kai.
Ba gani ba nake.
Ba abin da na gani.
Subhanallah. Anya ba kai, ya kamata da a duba idanun naka. Wallahi tallahi. A'a.
Kai, duk unguwan nan an gaya ma akwai wanda yake gani sosai irina? Bayan ajiye shekaru irina, Malam Hudu yanzu gani yake sosai?
Babu. Wallahi baya gani.
Da an yi magariba fa sai dai lalube yake zuwa gida. In dai ya bari magariba ta baya gida.
Wallahi ka fi shi gani ma. Tartar kake gani wallahi.
To.
Bari shiga da daka.
Kai.
Dan shimfiɗa.
Tsuguna nan.
Eh, na ne.
Ni fa ban fa yarda da kai ba. Na ce ma ka nemo matar aure, ai maka aure. Sai kai ta bin bango ka dawo gida kai kadai kai ta zaune a gida. Inda kana da iyali za ka ga ka fi riƙe kasuwarka da hankali.
Haka ne baba, ni ma ina son wannan abun.
To, saboda ba kuɗin cefa ne kake biya ba, sai dai a girka ka iba ka cinye. Eh? Kai dage da Allah.
Ba to ba.
In kuma baka nemo mata aure ba, wallahi zan nema ba.
A zan ma wannan. Ba.
Inda a ce wannan kwatar da kuke zuwa kuka dan samu jaka 4, jaka 5, kana dan taho min da wani abu. Kaga an san cewa ka shirya yin iyali.
Wallahi tallahi. A ni ko na shirya iyali. Ni ko na shirya yin iyali baba.
To
Ba yanzu ba.
yanzu dai ba bacci za ka yi ba ko?
Eh, a baba ci zan ba zan shiga, zan dan shiga dan dudduba kayayyaki na ne, dan yi bincike.
Me za ka yi a ɗaki?
Dan dudduba wani abu ne da na ajiye a cikin ɗaki.
Waya makarantar ta ku?
A makaranta ana zuwa baba.
To alhamdulillah.
Ana ƙoƙari wallahi tallahi.
Alhamdulillah.
Wallahi tallahi.
A rinka bincike a yi makaranta.
A ai shi yasa a dinga sai da binciken nan.
Eh, sai har ka yi da bincike.
Eh yawwa. Eh. Madalla. A'a.
Kina gano ya mace na gano. Yarda da ni fitila mai haska
Baba. Har yanzu ba fita dai baba. Baka fita ba da har yanzu?
Wai dama kana cikin gidan nan har yanzu?
A wallahi ina ciki baba. Wai bincike nan ne ina ta yi.
To ka duka mana, ku me tarbiyyar ku ne?
A wai ina ta duba ɗakin nake ta duddubawa ne. Ina duba wannan kayayyakin da na ajiye ne.
Kaya.
Eh, kayayyakin nan ba da na ajiye.
To ka gan su?
Eh, waje ina shirin son in gansu ne wallahi. Wasu wato ina so in ƙara nuna maka wannan abin da na manta ne. Wannan abin ya kamata a ce kana ganin shi, ka gan shi? Ya kamata a ce kana ganin wannan abin dara dara. Kuma ka ce kana gani baba. Tunda kai ka ce kana gani, ka duba fa gani, ka kalla.
Na ga ɗaya.
To yawwa, idan ka shiga ƙara leƙa ka gani.
Ka kare mun.
In ka shiga.
Na ga ɗaya.
Ƙara kallon shi.
Kai.
Ka ga sai?
Da daga nan na
Na dawo, na dawo baba. Yawwa. Ka gani?
A heta zuge.
Mutane.
Ta zuge ka na ringa hanguwa wallahi. Na zaci na gano a heta zuge.
Au, mutanen dan ba gansu ba?
A ina?
Ina nuna maka, ka ce kana gani kuma ni da nake nuna maka dinga gani mana baba.
Kai, ban ga komai ba wallahi.
Ba ga komai ba?
Yi wallahi.
To ina ga wata ran za ka gani.
Allah.
A wata ran za ka gani. Wata ran za ka gani. In ba gani yau ba wata ran za ka gani. Wallahi tallahi. Wallahi tallahi. Yau baba. Ya kamata da yanda yau ɗin nan ba a fita ba. Ba ga wata 1000. Yawwa. Ko naman kaji ne. Ko da naman Wallahi tallahi baba.
haka kake duka mana. Da haka kake aida tun na daɗe da sa ma albarkoki.
Wallahi tallahi. A ai ni.
Sab Allah ma
Wallahi tallahi. Amin amin baba.
Yadda ka faranta min sun kuyo ka gani.
Ya na sun kuyo. Na sun kuyo wallahi. Yawwa.
Ya na ji ganyen hoda a
A ina wata hoda baba? Ina yaushe zaka ji wata hoda? Wannan aski ne.
ko dai ta gyatu maka ga goga ne.
A ba wani baba. Ba wata gyatuma.
To a je kasuwa.
Yawwa baba, bari je kasuwa yawwa a dinga sa mana albarka.
To.
Saboda mu wasan albarka ne.
To.
Yawwa bari in ƙara baba.
Ba na jin ki sosai ne a shi yasa kika ga na kira ki.
An daɗe da gaya min cewa baka so na tsakani da Allah ni ce kawai ban yadda ba.
Ni da gaskiya nake auren ki zan.
Wace sana'a ce kake yi?
Ina siyan kaya in kai Dubai.
Sai babban dila ne.
Kin samu mijin aure kuma mai nagarta.
Gida biyu a hannunka duka kuɗin hayar ya kusa ƙarewa.
Gaskiya na gama ta aure.
Ina sai da dambu a titi ka ce wai za ka aure ni.
Ai sai abin da ya tura buzu na.
Allah isa da gaske kake.
Ke da ba kalar rana ba.
Yar talaka.
Kuɗi na wayo.
Wa kika sanar kafin ki fara sai da abinci a layin nan?
Yar talaka.
‘Yan mata, lafiya kike kyakkyawa haka, ki bi kwalta kina tafiya kina ihu kina kuka?
Wallahi wani ne ya ci dambu kuma ya ce in bashi canji na bashi ya haɗa dai ya tafi.
Ana karɓar duka a garin nan. Kuma yanzu ga ki Allah ya miki diri yadda kika san gwaf kuma yake bi kwalta kina kuka. Da Allah dawo nan. Yanzu mu je can gidana ba kowa a ciki ɗora mana abinci mu ci mu koshi sai in sallame ki in baki ko 5,000 ne.
Ba zan je.
Mu je ko ofis dina ne sai in baki ko 3,000 ne.
Zakaran da Allah ya nufa da cara ko ana muzuru ana shaho sai yayi. Haka zalika masu iya magana na cewa babu maraya sai rago. Haka zalika hawaye baya zuba a idanuwa sai da dalili. A wani lokacin lissafi irin na ƙwaƙwalwa ko na zuciya shi kaɗai yake ambalar da amai kuma ka amayar da shi a lokacin da baka yi tunani ba.
Me yake faruwa?
Baka san ci ba, baka san sha ba, komai ni nake zuwa sai na siyar da kaya. Kayan da tun daɗi ne siya mata za ka zo ka siyar. Ka kiyaye haɗuwan mu da kai ta.
Doctor ya ce ruwa za a ƙara mata.
Ba magana asibiti ba. Asibitin nan mun an gano fa wayo suke yi kawai suke karɓar kuɗin mutane. A samu ganyen rai sai a dafa a yi sirace ki mata wanka ki bata ta sha. Garau za ta yi. Ni a gaban kakata dame take mu.
Ta mutu kuma. In ba mijin yayan nan da ido na idansa in ba yana hallaka shi ba Allah ya tsira.
Kai muka ce ka ba mu kwangila abun mu gama da shi kuma ka ki ka tsaya kana.
Ba wani kure mure.
Sun kai gwaro sun kai mari domin ganin cewar sun biya bukatarsu a kanta, sai dai a kash a inda ta yi tunanin cewar wannan ba ita ce hanya mafita ba. Yar talaka.
Ne waye wannan?
Wannan shine mijin da zan aura.
Shi wannan kike bi?
Haka na kanshi nake so. I love you.
Na daɗe ina so in faɗa miki cewa ina son ki.
Lissafin nasu bai kai ga lissafi ba domin tunanin cewar talaucin da ya musu da baibai ko ya musu ɗaurin goro a tunaninsu lissafin ya kai ta ba da kanta, sai dai wani lissafi da ta buga na musamman gidan caca.
150,000 ke ma iya ba wani ne, ni ma ina da tawa buƙatar.
Kuma tawa ko kusa kina ji? Tsama, tsama na ji. Tsama na.
Gaskiya wannan bai dace ba, ban taɓa yi ba kuma ba zan in ba ka taimaka mana don Allah ba kawai ka bar shi.
‘Yar talaka ‘yar baiwa ba duka mutane ba.
Wannan tsinanne yarinyar da ta zo neman taimako ita ta yi mun.
Yanzu ina idan take?
Wallahi ofisa ita nake zargi.
Yar talaka.
Banda kalle-kallen 'yan mata.
Idan ina tafiya a hanya wannan mata suna tafiya ganin su nake kamar duk maza ne.
Mashirin wannan shirin 25 Hausa TV.
A yanzu ko mai gidan ya fita ba ku haɗu da shi ba? A ba mu haɗu ba wallahi.
Labari da kuma tsarawa da bada umarni Hafiz Official, Director mai lokaci, 'Yar Talaka.
Ya kuma ka dawo?
Ina tafiya ne kawai muna abun nan sai na shafa na ji ban ji wayata ba.
Ko ina aminiya ta ɗin nan da nake ta gaya maka? Yau ita ta zo gidan nan da kanta.
Sai muna da babbar Ya kamata.
Bari in kira ta ku gaisa.
Sai ku subscribe ku danna ƙararrawa a tashar mai suna 25 Hausa TV. Wannan shiri zai fara zo muku ne duk ranar Juma'a misalin ƙarfe 8 na dare.
Malabu, ban kuɗi na. Kai! Ka fita wurin! Ka fita wurin!
'Yar Talaka.
Baby na aka yi ne?
Lafiya. Sweetie.
Yau kin yi kyau sosai over.
Allah.
Wannan 'yan shirya haka ai.
Sauran sati ɗaya ina murna. Daɗi nake ji wallahi.
Ai na fi ki jin daɗi. Ni yanzu haka akan target nake. Wallahi kuwa.
Ai in aka yi bikin nan.
Eh.
Abin da zan maka. Wayo.
Me da me zaki mun?
Gadon mu sai a saka mishi wannan a kasan a ƙarƙashin shi.
Dutse ko
Za a saka dutse, eh, a mishi balance.
Saboda kai ya karye?
Saboda kar ya karye.
To dan ba za mu dinga yi?
Ai dambe ma mai sauƙi ne. Abin da za mu yi. Abin da zan maka. Sweetie. Sweetie, kaga gashin kan nan? Sannan nan ta abin da zan yi zai zo yana ja har ƙasa.
Tara mun gashi zaki akai?
A'a ina, ai lokacin da na gama sarrafa ka.
Na ji gal wallahi.
Wallahi sweetie. Sai sauran sati ɗaya cak.
Kai, da to in dai zaki mun baby, to yanzu a dan duba mun mana tunda saura sati ɗaya. Kin tabbatar da auren naki zan yi?
Da gaske?
Dan Allah mu je ko faka faka ko minti 5 ne tunda akwai hotel a nan kusa.
Ko?
In mana to. Dan duba mun ko jajjaga ne a muku.
Ba za ka dai ƙyale ni ba, ba za ka dai share ni ko ba za ka ki auren ba dai ko?
A haba, saura sati ɗaya aure na kawo komai har akwati na kawo, ya zan share.
Fa.
Haba da Allah, ya zan share ki. Ai zan ji yadda abun yake ne in ya so kin ga.
Ni testing kenan. To ba masala, bari duba ko babana ya fita.
Ke rabu da shi da Allah, ba zai gaba.
Ka san wannan tsohon takura ne da shi.
A ba tsoho.
Yana da shigar rayuwa duk da cewa na yi kwantai maimakon matin da ka zo kana so ka rufa min asiri.
Ne ai.
Gashi nan duka ko ta ina.
Tunda ai ko mota zaka siya ba sai kai testing ba?
Shi ne din ai takalmi ma wannan Kawai mu je mu yi testing.
zaka siya ba ka din na ba. Mu je mu yi testing.
Kai
kai kai. Ina ku je?
Eh?
Ke? Zo ga wannan.
Eh?
Ke ba ki da kunya ko?
Kai baba, baka ga na yi kwante ba ne ya zo.
Eh, ƙaramar yarinya da ke yaushe eh, ƙaramar yarinya da ke yaushe kika yi kwantai?
Baba.
Ko nan da shekara 10 in an aure da ke samun miji zaki. Kai kuma don ubanka dama tun da nan ka na san kai dan iska ne. Na ce wallahi wannan wallahi dama ba ainihi ban so in baka auren yarinyar nan ba wallahi. Allah wallahi kai sai na yaƙe ka, na rantse da Allah. Allah sai na yaƙe ka.
Baba, muna son junan mu fa, to kuma saura sati da auren nan na kawo komai, za mu je mu gwada ne mu tabbatar da lafiyar mu.
Kutuma ubanka zaka gwada? Ɗan iska ko irin dama kai wallahi daga gare ka kai zuba ɗan iska, yarinya mutum mai kirki malamin islamiya zaka je ka lalata mata rayuwa.
Wannan ɗin? Lalle baka san yadda ka haifa ba kenan.
Ke ba mutum mai kirki ba ce?
Tabbas mana, ba kai ne ka bani tarbiya ba, ya za a iya ce min mutumiyar banza? Wallahi sai fasa aure.
Lalata miki rayuwa yake son yayi ko?
Wallahi sai fasa aure.
Kai dan ubanka.
Zaka mun. Wallahi sai fasa ban gidan mu.
Allah kai sai na yaƙe ka. Sai kuma mu je zaki ci ubanki. Naga alaman yara ne sai ka haife su baka haifi halin su ba. Wallahi ga nan mutumin kirki. Alwala in na yi ranar Asabar sai ta kai wani Laraba, sai ina alwala da na yi sallar Idi, ƙaramar sallah, sai na yi sallar babban sallah da shi saboda imani. Amma yarinya ga mu je dan ubanki.